Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 34. Wani shegen murmushin gefen baki Lajja ta yi tare da tsayawa a gaban Jiddo. Kin ji ai abin da ta faɗa miki ko? A yanzu ita ce ta yi nasarar lashe wasan, dama ita ce asalin 'yar wasan. Don sai a yanzu na tabbata lalle tafashashen jininmu shi ke yawo a jikin duka waɗannan family. To ya kika gani? A dama da take ita kaɗai baki yi nasara a kanta ba, bari yanzu da take zagaye a jikin matasan zakuna masu farauta? Idan kuma kika ce za ki ci gaba da waɗannan abubuwan, to tabbas karen bana ne zai yi maganin zomon bana. Idan har baki manta ba, ai na sha faɗa miki haka dama Mo. Daga haka ita ma Lajjan ta sa nata kan ta fice, haka kowa ya shiga ficewa, ana barin Moho da iyalanta. Alhussein kuwa tun da Moho ta fara bayaninta ya zama mutum mutumi, don bai sha makirci da rashin imanin mahaifiyarsa ya kai har haka ba. Bai sha za ta iya kisan rai ko ma ya ce rayuka ba. Kenan ita ce ta kashe musu mahaifinsu, ita kuma mijinta? Lallai, sai ma ya ji duniyar tana ƙarasa fice masa a kai. Kallo ɗaya Umaima ta jefa wa Moho ta ɗauke kanta tana ficewa. Ta kai ƙofar fita kenan ta jiyo muryar Moho tana faɗin, ke ma saura ke tun da naki asirin bai tonu ba. Na tabbata ke idan suka ji ke ce wacce take poison na mahaifinsu, to ke sai dai hukuncin rataya kuma Umaima. Cak ta tsaya tare da juyowa. Ke kanki ki ji da wutar gabanki, ke da sakaran ɗanki mara amfani. Idan ma kin sake buɗar ido kin ganni a masarautar kenan. Ga dai jikanki nan Mandut na bar miki. Yasmin kuwa dama ba jinin ku bace, jinin Turawa ce. Don daga kan Mandut ya kasa bani wani cikin. Duk kuwa da yadda nake mitar haihuwar ko don na gaji dukiyar masarautar nan. Daga lokacin da kika riga kika bayyana min cikinki, tun daga lokacin na fahimta na yi kuskure na shigowa wannan masarautar ta hanyar ki. Tun da ke ma karere ce a karere kike, ke da jikokin naki. Don haka ban ga amfanin zama da marasa amfani ba. Ni kam na ƙarasa gaba. Dama wannan ranar nake jira kuma ta zo. Don haka na tafi, maybe forever, maybe kuma not. Daga haka ta ja hannun Yasmin, Dollin Salman suna barin falon suma. Moho, Al-Hussein, Mandut, Asad, Asiya matarsa, Mahbud, duka da kallo suke bin bayan Umaima, jikin kowa a mace a sanye. Wasu zafafan hawaye ne suka kwaranyo daga idanun Al-Hussein, kenan duk zaman zamanin nan, amfani kawai mahaifiyarsa da matarsa suka yi ta hanyar cutar da waɗannan bayin Allah? Lallai sai yau ya sake yarda, duk mace duk ƙanƙantar ta ba kanwar lasa ba ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya shiga maimaitawa. Asad ne ya kiran waya daga bakin gate, ya ce duk wanda suka gani kar su bar shi ya fita kowaye kuwa. Daga ɓangaren Umaima kuwa, uban tulin dukiya da suka take a wasu manyan trolley luggage suka ɗiba tare da fitowa da niyyar su fece. Sai dai me, suna zuwa tun a bakin gate na farko aka yi ram da su. Nigeria, Kano. Kamal kuwa zaune yake saman chair, system nashi ajiye saman desk, sai wasu ƙananun glass cup yana operating. T-shirt ce mai gajeren hannu a jikin shi haɗe da short. Idanun shi a sakaye cikin glass ya zuba su akan system ɗin shi da yake famar aikin shi akai. Gefen Samari ya ce kwance tana sanye cikin riga da wando, kanta babu scarf, an yi mata space buns. Sai wasu baby ribbons da ta saka akan nata gwanin birgewa. Ɗan matashin cikinta ya sake fitowa ɗas da shi da ya mata kyau sosai. Farkawarta ya daidai da kammala aikinsa, side hug ya yi mata yana ɗan rungumo ta jikinsa. Kuwait, Emas. Asad ne bayan fitan kowa ya kalli Al-Hussein tare da faɗin, Al-Hussein, yau dai ka yarda ka gamsu da abin da nake yawan faɗa maka ko? Cikin yanayin gamsuwa Al-Hussein ɗin ya kalli ƙanin nashi tare da gyaɗa mishi kai. Shi kuwa Asad a natse ya ce, dama na sha gaya maka kai ɗin sha girgirbau ne, wauta ce kawai ke damunka irin ta 'ya'yan fari da 'yar hassada, sannan kuma da zugan wannan shegiyar matar naka mai zubin angulu da kan zabo. Ni kaina yanzu na fara tantamar anya kuwa Moho ita ce mahaifiyarmu ta gaskiya, ba satar mu tai ba? Ya yi maganar yana kallon ɗan uwan nashi. A har kullum kar ka manta waɗanda Mo ke ambata mana a matsayin waɗanda su ne suka kashe mana mahaifinmu. Da sauri Alhussein ya gyaɗa kansa, yayin da su Mandut da Mahabud ke tsaye suka zuba ma mahaifin nasu ido. Kai shiru Alhussein, ita rayuwa kowa abin da ya shuka shi zai girba. Kada ka wani da hankalinka sosai. Don a da tun lokacin da muka fara bincike na sirri a cikin masarautar nan, ni da Z da kuma AK, ka san da muka tashi ba mu tsinci kowa a cikin magautar masarautar ba.
Da ya wuce Mo mahaifiya a gare mu. Wallahi a lokacin wani kalan kunyan yaran nan ne ya kama ni, sai ma na ji na muzanta a take. Amma haka yaran nan tamkar su ne yayyun nawa, suka ta bani ƙwarin gwiwa da haƙuri. Sai na yi ƙoƙarin zare hannuna a cikin lamarin, amma sai suka gwada min kawai su ma za su daina. Sai dai abu ɗaya da mu duka ya fi jan hankalinmu bayan mun gano Muho ce tsamo-tsamo ta kanene ta ko ta ina, shine yawan ambatar sunan Jaddan Ashan ɗin da take, tare da Isha. Haka muka ci gaba da bin diddiginta, har muka gano ashe ba ita ce mahaifiyar Fa ba, kana ga yarinyarsa ta fari da ta yi sanadiyar ɓacewar ta ɓat. Cikin sanya idon kyamaras ɗin da duka muka sanya mata, haka har muka ga inda asalin wannan Jaddan Ashan ɗin take. Daga nan ne na sanya Eke ya ɗauke ta, ya maida ita keɓantacciyar wuri kafin zuwa wani ɗan lokaci. Duk wani shige da ficen ku a lokacin, a tafin hannunmu kuke, har kamo lokacin da kuka so sake kawar da Fa a karo na biyu. Babbar sa'ar ka ɗaya da duk yunƙurin kisan da ake masa ba tare da kai ba ne, kai kawai kurari ka iya da hargowa. Kuma dama tuni muka gano Dolly ba ‘yarka ba ce cikakkiya. Har zuwa yanzu lokacin da matarka ta so cutar da Abdulmalik ta hanyar jefa shi kaidin zina, amma kuma sai Allah ya kare shi ta hanyar kawo mai matarsa har inda yake. A yanzu haka Umaima na tsare a hannunmu sakamakon tattalin arzikinka da ta kwashe kamar yadda ta yi ikirarin barinka. Tabbas za ta barka ɗin, amma ba tare da ta fita da ko kobonka ba. Kuma ka sani ni da kaina sai da na ce sai an hukunta ku, amma AK ya ce ai ana barin halas ko dan kunya. Wallahi ban san da abin da zan saka ma waɗannan mutanen ba. Sai dai mu ci gaba da bin su da fatan alkhairi da kuma addu'ar Allah ya bayyana mana duk wani ɓoyayyen mugun da ke cikin wannan masarautar, kamar yadda Maryam ta faɗi. Zuwa wannan lokacin hawaye ne kawai ke zarya wa fuskan Alhussein na tsananin nadama da da na sani mara amfani. Da hannu Asad ya fito, Adina da rarrafe ta matso gare shi, tana jan ajiyar zuciya, idanun nan sun kaɗa sun yi jazur tamkar wacce ta yi atishawar tsaki. Adi, ki yafe mu, ki yafe mu, ban san da wanne irin baki zan yi amfani wajen baki haƙuri ba, sai dai kawai na ce Allah ya baki haƙuri Adi. Da ke haka yake kiranta tun tana ƙaramarta, kuma dama wata shaƙuwa ce ta musamman, sai kuma daga baya ya bar ƙasar ma baki ɗaya, saboda wasu mugayen halayen mahaifiyarsa. Yaya, ba ku min komai ba ni, kawai ina kukan tunawa da Mahi da na yi ne, duk da kasancewar ban santa a zahiri ba sai a hoto, amma ina ƙaunar Mahita, ina son ta kuma ina kewarta sosai wallahi. Moho ta zalunce ki, ta raba ki da mahaifiyarki da ko saninta baki yi ba, kuma Allah ne ya ɗauki ran Mahi ba Moho ba yaya, kuma shi ɗan adam a duk inda yake ajizi ne. Ka ɗauki hakan a matsayin ajizanci ne da kuma ƙaddararta, dama Allah ya nufa za ta mutu, kuma a ranar a lokacin, sai dai kawai a ce ita ce sanadi. Ka san an ce duk abin da ya faru da bawa, dama hakan yana cikin tarin ƙaddarorinsa, sai dai wani ko wata su zama su ne sila. Ta faɗi hakan wasu hawaye na sake kwaranyo mata, bayan hannuwanta ta sanya tana sharewa. Gadon bayanta ya shiga ɗan bubbugawa, shi ma idonsa na cika da ruwan hawaye saboda tausayin ‘yar uwarsa. Tashi tai tana bin bayan grandpa ɗinsu, ita ma jikinta a matuƙar sanye. Ashe Moho ita ce wacce ta raba ta da mahaifiyarta tun tana tsummar goyonta? Suna shiga falon Queen Lajja tamkar wacce aka tunasar da ita iyayen nasu. Ta jawo wayarta da ta manta a ɗakin da suka sauka. Kai tsaye lambar mahaifinsu ta danna ma kira. Don sai a yanzu take tunowa ashe fa tun da abin nan ya faru babu da wanda ta yi waya. Tsabar murna da kanta ya juye. Sheikh Aliyullah Dawud kuwa yana kishingiɗe da jikin Kaba ya ji ring na wayarsa. Cikin nutsuwar da ya fara tafiya da tsufa, ya ɗaga wayar tare da karata da kunnensa sosai. Assalamu alaikum ya Habibullah, alhamdulillah, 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 Allahu Akbar, Jadda, Jadda, Jaddan Ashan, Jaddan Aliyullah Dawud. Ta faɗi tana jin yadda harshen ta ke ƙoƙarin karyewa wajen ƙarasa bayanin. Hakan ya sanya ta dakatawa tana fesar da wani cikwaikwayayyen numfashin da ya maƙale mata. Cike da kaɗuwa Sheikh Aliyullah Dawud da ke kishingiɗe ya miƙe zaune daram tare da gyara zaman wayar a kunnensa sosai. Wai ko gezau ɗin da kunnuwansa suka saba masa ne yau ɗin ma suka mai. Amma sai ya sake tsinkayo muryar Kullajjan na sake faɗin alhamdulillah Habibullah, jaddanmu ta dawo Habi, zatonmu da tsammaninmu ya dawo gaskiya, jaddanmu ta dawo ga ta gabana Habi, ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya shiga maimaitawa tare da ambatar ta mutu ne da ciwon rashin tabbacin ɗiyarta na raye ne ko tana mace. Ta mutu ne da ɗacin zuciya da zafin rashin sake ganin gudan jininta tun daga ran da ta miƙa ta ga Ashan. Lallai ta tabbata kenan komai ya bayyana, ɓoyayyiyar ƙarya ta koma, gaskiya ta bisne ta.
Ba ni ita Ishatul Humaira. A kuma daidai lokacin ne Jadda ta yanke jiki ta faɗi, kasancewar muryar abin ƙaunarta mafi soyuwa a gare ta da ta ji. Sosai ta ji kanta ya wani irin bala'in sara mata, don dama ba wai ta ga ya zama normal ba ne. A sannu sannu brain nata zai zama fresh, babu damuwar komai. Cikin wani irin yanayi Lajja ke kallon Jadda da ke kwance jikin Hassan Alhassan Ashan da ya taro ta ta faɗa jikinsa. Cikin wata iriyar murya mai raunin amo, yake ya kai gwiwoyinsa ƙasa, yana kamo hannunta murya na rawa. Ya ce, "Ha, ha, haske na," ya furta tare da amsarta daga jikin mahaifin nashi yana maida ta jikinsa, tare da jan gorar ruwan da ke gefensa ya shafa mata daga fuskanta zuwa wuyanta. Wani wahalallen numfashi ta ja, tare da ɗago jajayen idanunta da tsananin ciwon kai ya rina su, ta sauke akan AK da mai martaba Sarki Hassan Alhassan Ashan. Kanta ta riƙe tare da ɗan jujjuya kan nata, kana ta saki murmushi tare da faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Allah, na gode maka bisa wannan rahama da kai min. Ko yau ka ɗauki raina burina ya cika. Yau gani ga gudan jini na zagaye da ahalinsa, cike tab da familin Ashan cikin masarautarsa. Allah ya cika mai burinsa na ganin tsatsona sun zagaye wannan masarauta." Ta ƙarasa faɗi wani irin kuka mai rauni da cin rai na kuɓuce mata. Adina da ke bakin ƙofa ce ta rarrafo tana faɗawa jikin Jadda tare da fashewa da wani irin raunataccen kuka. Cikin kuka ta tattaro duka kan mutanen ɗakin tana mai faɗin, "Ba kuka ya kamata mu yi ba wannan lokacin. Dariya da farin ciki ne kakus. Kun zo duk kun samu na ta asarar hawayenmu akan wani tsoho can da ya riga mu gidan gaskiya ma. Yana can yana hutawa abinsa." Baki ɗaya kuka da dariya suke duka lokaci guda. Da mazansu da matansu suka haɗu duka suka ma Jaddan Ashan ƙawanya, suka mata zobe tana tsakiyarsu, tare da mahaifinsu da shi kan baya da bakin magana sam, sai aikin sharce ruwan hawaye yake, yana farin ciki da ahalinsa. Amir, me yasa suka raba ni da ke? Me yasa ba su bari ko cikakken numfashinki na shaƙa ba? Duk meye dalilinsu na yin haka? Mulki ko kuma dukiyar da ke cikin Emas? Na san duk wani harmutsi akan daudar duniya ake yin sa, wato kuɗi, rikicin duniya kenan. Don duk wani rikici na duniya tun zamanin da can can ma akan kuɗi ne, wanda ake ma laƙabi da masu gidan rana. Adina ce ta sake komawa jikin Jadda ta maƙale ta sai ka ce wata mage. Iye, ka ga wani irin ƙasaitar biko, tsarki da romo? To ɗaga min tuyin na, kar ki karya min ita tun kamin Habi ya ganta. Lajja ta faɗi da murmushi akan fuskarta. Razina ta ce, "Yo Um Asha Anum, ganin arhar gabas karuwa da sallar walhamana. Ta ga cinya ta bati, da ai ana wata ke makalewa, don haka ki yi hutawarki my first born." Anna ce ta yi murmushin ita ma tare da kallon Lajjan. Tsananin soyayyar uwarta na sake zagaye ta. Ta ce, "Um Ish, duk ƙyale su. Su Didi ciwon baki kawai suke son saka min ke ne kawai." Ta faɗi tana komawa bayan Lajjan don wata uwar harara da ta ga Zina na an tayo mata. Didi, ni ko? Kin zaɓi Mama Lajja kenan a kaina? Shi kenan, bara ni ma ki gani na kira su Asha Anum, ki ga yadda asalin soyayya take. Ta faɗi tana kunna datar wayarta, amma kafin nan sai da ta kira Anum Asha, kana ta ce ta hau online. Sai ga ta kuwa ɗoɗar a online ɗin. Video call ta kira ta tana zaune gefenta. Housemates ne suna serving nata abinci. "Zan yi magana da Asha Anum kawai," Maha ta faɗi. Kai tsaye Anum ta miƙe tana nufar bedroom nata, don ta san me hakan ke nufi, tana son ta keɓance ne. Zama ta yi saman lafiyayyen bed nata tare da furta, "Hi Maha, kin riƙe mana su Lajjan mu ko? Tun ana ɓoye-ɓoyen fitarsu, har ma gashi kowa ya sani a halin yanzu." Murmushi Maha ta yi tana mai sake tabbatar da mugun kamannin da ta gani ga Mira tare da Anum Ashan. "Kin gani sarkin 'yan surutu, idan kin so leƙo ki ganin ni da wannan Anur Ali ɗin wacce kika fi so." Ta mai da akalar bidiyon zuwa ga Anne, ai da sauri kowannensu ya shiga murza idonsa, bakinta da jikinta har rawa suke wajen furta, "Ma, wannan kuma wace ce? Diddinki ce? Dama shine dalilin fitar su Lajja?" Sai kuma ta yanka a mugun guje tana yin apartment na iyayenta. Da gudu ta shiga kiran, "Abi! Abi! Abi!" Fitowarsa kenan da shirin fita wurin aiki suka kusa cin karo da Ashan, da rabon ya ga ɗiyarta ma har ya manta. Hannunta ya riƙo yana daidaita tsayuwarta da kyau kan ƙafafunta. "Anum Ash, kina lafiya kuwa?" Tambayar da ya jefa mata kai tsaye kenan. "Abi, kalla, kalla, kalla ka ganin wace ce wannan?" Cak ya tsaya a lokacin da idanunsa suka sauka akan Anne da ke cikin waya, har yanzu tana kallon ikon Allah. Me, Isha?" Ya faɗi a rarrabe, jikinsa na ɗaukar rawa.
Zuciyarsa na dunkulewa wuri guda. Didi ce, Didi ce Jalal Ash, Isha Ash ce autar Lajja da Ash ce ta bayyana ta dawo gare mu Jalal Asha. Muryar Maha ya sake karaɗe dodannin kunnuwansa. Wayar ya amshe a hannun Anum. Ishan Ash Anum Isha, Allahu Gafurur Rahim. Gaskiyar ta fara bayyana kanta kenan Zina Ash. Ya faɗi cikin zumuɗi da gandoki. Komai ya gama bayyana Jalal ingonan ma. Ta faɗi tana sake juyar da wayar zuwa ga jaddan Ashan. Ai da wani irin sufa ya tafi, sai gashi jikin Rela. Idanunsa waje, bakinsa na son furta koda wata kalma ce, amma ya ji ya masa nauyi. Da ƙyar kamar an fusgi maganar daga bakinsa, ya furta Habibti Nur, ya faɗi a rarrabe. Abtiya Hurul Ain Jalal. Kai tsaye ta sake tabbatar mai da hakan ta hanyar ambatar sunan da yake kiranta da shi. Ɗib ɗib, sai ƙarar katse kiran suka je. Ko ta kan Anum Asha bai bi ba, kai tsaye nufi fita yana wata wayar. A ta ɓangaren su Maha kuwa, jin tsananin ƙaran datse kiran ya sa ta furta sai ya zo kenan. Ita dai Anne ido ne nata, don kullum waɗannan mutanen da sabon kulle kan suke zuwar mata. Sallar azahar kai tsaye mazan suka fita, su kuma matan suka yi tasu a gida. Tare da Jalal Ash suka yi sallar azahar ɗin, gaisawa aka shiga yi da shi. Yau kam sakamakon ɗaure masa fuska da mai martaba Ash yake masa ‘yan kwanakin nan, sakamakon wani ɗan saɓani da ya gitta tsakaninsu, sai ya ga saɓanin haka. Don kuwa da wani irin tattausan murmushin farin ciki ya tare shi, yana ta maimaita alhamdulillah. Haka suka sake ɗunguma zuwa fat ɗin da su Lajja suke, faka-faka aikin sauri, Jalal Ash ya shiga aikin har haɗa kansu, don ya ce a yau ba sai gobe ba, sai sun dire da Makka ga Sheikh Aliyullah. Ya buɗe baki kenan da niyyar sake ma Maha magana akan ta ce ya bari zuwa washe gari mana, sannan sun daɗa hutawa. Maganar ya makale sakamakon ido biyu da ya yi da Mira. Da hannu ya shiga nuna ta yana furta, Asha, yaushe na fara wannan wasan da ke? Ashe ba za ki nutsu ba kenan? Ban hana ki yawo ke ɗaya ba? Ke? Ban ma ce kar na kuma ganin ki waje ba ko? Maryama, babbar ya ga Isha Ash kenan, kai ma ka ga Anum ɗin kenan? Da wasu kalan idanu ya shiga bin Lajja da su da ta yi maganar, sai kawai ya kai goshinsa ƙasa yana fashewa da kuka. Ya Allah, kai ka san nufinka na karkasa wannan ahali, gashi kuma ka haɗe a san da kaso, maybe zaman mu a tare mu yi rayuwa ba alkhairi ba ne, ya Wadud. Komai idan ka zartar a kanmu mai kyau ne, sai dai mu ce alhamdulillah. Ita ɗin mata ce ga Abdulmalik, ɗan da ya kasance jika a gare mu, Hassan Alhassan Ashan, ɗa ne ga Jadda, wanda ta haifa aka musanya mata da matacce. Allah ya yi lokaci ya kawo bayyanar gaskiyar lamarin da ke ɓoye. Wannan karon Maha ce ta yi maganar. Allahu Akbar. Jalal Ash ya sake maimaitawa da ƙarfi sosai yana haɗe Annen da Jadda da kuma Mira duka ya rungume su. Yana sake sakin wani kuka. Wani kalan farin cikin da ya jima bai yi ba na sake mamayarsa. Dole babu yacce suka iya. Babban ɗaga Lajja ya kwashi ahalinsa suna ɗagawa zuwa Makka. Bayan ya kira duka sauran 'yan uwa na kusa da na nesa, ya sanar musu wannan babban abin farin cikin da ya same su. Ai kuwa kusan kamfatanin su gaza haƙurin washe garin da Jalal ya yi musu alƙawari suka yi, sai ga su a Makka. Don gani suke goben tamkar shekaru 1000 ce. Daga can Makka ma duk wasu 'yan uwa sun gama hallaruwa tun kafin saukarsu, kasancewar waya ce, wannan buga ma wancan, wancan buga ma wannan. Tuni katafaren gidan Sheikh Aliyullah Dawud ya cika makil da 'yan uwa na kusa da na nesa, har da su iyayen su Jaddan Malik Taufik da iyayen Aliyunmu. Ashe duk 'yan uwan juna suke, amma Jaddan Malik Taufik ɗin bata zo ba, ta cikin littafin Ammi Lela na karen bana. Shi kuwa dama Pilot Aliyu yana a ƙasar ne tare da Maijan tashi, wato Fatima Almustapha Wazir ɗinmu, ta cikin littafin Ƙauna Biyu na Ammi Laila. Nigeria, Abuja, Salman Pop, zaune yake cikin tantiran abokansa na ƙungiyarsu na Ganbang. Cikin yaƙini amma kuma da yanayin damuwa, ya ce nan da wata 3 masu zuwa zan koma ƙasar Kuwait, zan yaƙin neman Mira, ko da kuwa zan rasa raina ne, zan koma gare ta, domin ganin ni kaɗai ne na mallake ta. Kana kuma na gaya mata har abada da son ta zan mutu, kuma shi ne sanadi, don wallahi da zuciya ɗaya na ji ina ƙaunarta. Cikin bashi ƙarfin gwiwa ɗaya daga cikin abokan nashi ya ce za ma ka yi nasara insha Allahu dude. A hankali cikin abubuwan da yake haskowa ya furta babu tabbas dude. Duba da ganin cewa komai ya gama bayyana kansa, ita kanta yarinyar ashe jika ce ga sarkin Madina, kana uwarta 'yar haifaffen wannan shahararren malamin limamin Makka ce, wato Sheikh Aliyullah Dawud. Da wuya na yi nasara, kasancewar mijin da ta aura ba tsarana ba ne, amma zan gwada sa'ata.
Domin bawa baya taɓa yanke tsammani daga abu, idan har ita ɗin rabona ce za ta dawo gare ni. Daga haka ya tashi yana fita don zagaye katafaren gidansa da ke Abuja, wanda su abokan ne suka fito da shi da taimakon abokinsu da ke aiki a wajen, amma ba wai belinsa aka yi kai tsaye ba, a matsayin wanda ya gudu ake neman sa ne. Abin da ya faru kenan. Z Pop. Bayan kammala saurara da ganin komai da ya yi ne, ya miƙe cikin tafiyarsa na mazaje ya nufi ƙofar fita. Yana fita compound na gidan, Ams ya ƙaraso da sauri don ganin kamar fita ne zai yi ma. "What's wrong with you?" Ams ya jefa masa tambayar don ganin kamar yana cikin yanayi na damuwa ne. Jingina ya da jikin railing, yana rolling kafafunsa tare da fesar da wata iska mai ɗan hucin zafi ta bakinsa, tare da furta, "I miss your country ne kawai, Ams." "Wani abu ya faru ne a ta can da baya tafiya daidai?" Ams ya sake tambayarsa don ya san akwai abin da ya faru kenan. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.